Falamma qada Zaidun minha watara zawwajnaka likai la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amru Allahi maf'ula. Shikenan annabi ya aure ta daga baya. To kaga irin bawa da ka saye shi ko aka baka shi ka yanta shi, to sai a ce mishi maula. Idan kai sunanka Zaidu, kana da bawa ka yanta shi, to wannan bawan sai a rinka cewa maula Zaid, ma'ana ba wanda da bawan wani ne amma ya yanta shi. To shine nan wurin da ya ce an karɓo hadisi daga Abu Zaid. Wane ne Abu Zaid? Shine Usama ibn Zaid. Shi kuma Zaid ɗin nan ibn Harisa. To shi Zaid ibn Harisa din shine maula Rasulullahi. Ina fatan kun fahimta da kyau. Waɗansu kuma suka ce a'a, shi kansa Usama tun da ɗa ne na Zaid, kuma annabi ya yanta babansa shine Zaidu din. A sanadiyan samun yancin Zaidu ne ai aka haifi Usama a matsayin ɗa mai yanci. Da babansa ya ci gaba da kasancewa bawa, aka haifo shi, shi ma zai zama mai bawa. To sai aka yantar da babansa, babansa ya zama ɗa, don haka yanzu idan aka haife shi menene? Ɗa ne. Ashe kenan yantarwar da annabi ya yi ba ta tsaya akan Zaidu ɗin kaɗai ba, ta na su har ya zuwa gawa ɗansa shine Usama. Da haka ya halatta a ce da Zaidu maula Rasulillah, kamar yadda ya halatta kuma a ce da shi kansa Usama maula Rasulillah. Waɗansu suna faɗin haka. Wa an Abi Zaid Usama bin Zaid bin Harisata maula Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam wa hibbihi wa ibn hibbihi. Shi Usama din shine hibbihi, abin ƙaunar annabi, wa ibn hibbihi kuma dan abin kaunarsa. Ma'ana annabi na ƙaunar Usama ibn Haritha, yana ibn Zaid kai, kuma sannan yana ƙaunar Zaid din babansa. Kowa na da matsayi a wurin su, a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato abin mamaki, lokacin da Zaid ke matsayin bawa a wurin annabi, bawa ne fa, amma irin karamcin da annabi ya rinka yi masa, karamci irin wanda ɗa ma baya, wani ɗan ma baya samun wannan a wurin mahaifinsa, gata da ya samu daga wurin annabi. To Zaidu an kamo sa ne aka zo aka sayar da shi ƙarfi da yaji, har ya faɗo hannun annabi, annabi ya yanta shi. To mahaifinsa yana ta neman shi ba dare ba rana. Ya haura kuma ya ce ba, ya ɗauki guzuri ya haura kuma ya ce ba ni ba komawa garinmu sai da Zaidu ko kuma ni ma mutuwa ta same ni a can. Bakaitu ala Zaidin walam adri ma fa'al. Ahayyun ayurja am ata dunahu al-ajal. Tuzakkirunihi ash-shamsu inda tulu'iha wa ta'rifu dhikrahu idza garbuha afal. Sa'adribu nassa al-'isi fil ardi dariban fala as'ama at-tatwafa aw tas'ama al-ibil. Ko dai wani abu hayati aw ta'ti alayya maniyati fa kullu imri'in mayyit wa in garrahu al-ajal. Ko wani abu makamancin haka cikin baitin waƙar. Har ya zo ya samu labarin Zaidu a Makka. Ya samu labarin yana wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk aka ba shi labarin me ya faru. Sai ce to zan je tun da ɗana ne kuma yanzu yana bauta ƙarƙashin wani, zan je in fanshe shi da kuɗi ko nawa ne, ko nawa aka samu na yadda in saye shi. Sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba shi labarin cewa shine baban Zaidu, kuma ga yadda aka yi Zaidu ya rabu da hannunsa, kuma ga shekarun da yana neman sa ko tsawon lokaci, yanzu kuma ya je yana wurinsa, da haka yana son a sa masa kuɗi ko nawa ne ya bayar ya fanshi ɗansa ya tafi da su. Sai annabi ya ce in faɗa maka abin da ya fi wannan alkhairi? Ya ce ya faɗa mun. Ya ce to ga Zaidu ga ka ga ni, zo mu je a kirawo Zaidu. Idan Zaidu ya yarda zai bi ka a matsayinka na mahaifinsa ku tafi, ya amince da haka a zuciyarsa, hakan ya yi masa daɗi, kama ɗanka ka tafi, bana buƙatan ko kwabo. Idan kuma Zaidu ya zaɓe ni ya ce ni zai zauna da ni, to babu ko yadda za a yi in kori wanda ya ce zai zauna da ni. Aka kirawo Zaidu, ga babansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kake so Zaidu? Zaidu ya nuna manzon Allah saboda karamcinsa. To wannan ne manzon Allah ce to ni kuma tun da ka nuna daga yau ba kai ba bawa ba ne ba, daga yau na yanta ka, ka zama da, kuma sunan ka Zaidu bin Muhammad. Har yanzu lokacin da aka zo aka rushe wannan ka'ida ta tabbata. To kaga karamci kenan, ko da bawa da ka saya da hannunka, ballantana yaron gida, ballantana aboki, ballantana dan uwa, ballantana kaza, haka ake buƙata kyakkyawan mu'amala tsakaninka da kowane mutum. An gane ko?
To shine suka ce masa hibbihi wa ibn hibbihi radiyallahu anhu. Kala shi Usama ibn Zaid ya ce arsalat bintun nabi sallallahu alaihi wa sallam, ɗaya daga cikin 'ya'yan annabi ta aika zuwa ga annabi, tana ba shi labarin cewa innabni qad ihtudira, tace ɗana qad ihtudira, wato yana dab da mutuwa. Ya zo lokacin da ake kira waqtul ihtidar, shine lokacin da dan adam ke dab da mutuwa. Fa ashhidna, dan haka ka halarto mu, ko fashhadna, ka halarto mu, ka zo wurin mu, me ke faruwa, ka zo ka duba ka gani. Fa arsala yuqri'u salama, sai annabi ya aika wurinta da sallama cewa ku je ku ce ina gaishe ta, ku je ku ce kuma ina mata yaya mai jiki. Wa yaqulu, kuma yana cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Yace ai ba sai na je ba, dan ta bayar da lafiya, yana dab da mutuwa, a aiko a ce annabi je, to idan na je me zan yi? Ai ba sai na je ba, ko na je ko ban je ba ga abin da ya kamata in faɗa, in ma na je da kaina haka zan faɗa, in ma ban je ba ga sako ku faɗa mata, ku ce da ita inna lillahi ma akhadha, duk abin da Allah ya karɓa nashi, wa lahu ma a'ta, duk abin da Allah ya bayar nashi, wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kowane irin abu a wurin Allah yana da lokaci kayyadajje. Faltasbir, da haka ta yi haƙuri, wal tahtasib, da haka ta nemi lada wajen Ubangiji. Ma'ana ta yi haƙuri kan jarrabata da Allah zai idan ya karɓi ɗanta, ta nemi lada wurin Ubangiji sakamakon yin haƙuri, dai idan ta yi haƙuri sai Allah ya bata lada. Amma maganan kuka, maganan raki, dan kin rasa ɗa, dan kin rasa dukkan wani abin ƙauna, wannan ba naki ba ne ba a matsayin ki na musulma, wannan ba naka ba ne a matsayin ka na musulmi. Tabbas zuciya za ta karaya kuma za ta damu, amma abin da ake so ka jure dan ka samu lada wurin Ubangiji. Fa arsalat ilayhi, sai ta sake aikowa zuwa wurin annabi. Tuqsimu alaihi la yatiyannaha, tana mai rantsewa da Allah cewa wallahi sai ka zo, wallahi sai annabi ya zo, ba zan iya hakura ba. To tunda ta yi rantsuwa annabi zai ƙyale ta ne kafara ta kama ta? Ba haka halayyarsa bai ke sallallahu alaihi wasallam. Ana son in dan uwanka musulmi ya ci maka bashin rantsuwa, to kai ƙoƙarin ka barrantar da shi, kar ka sa kafara ta hau kai shi. Sai fa yin abin da ya baya da gaskiya. Amma matuƙar abin da yana da gaskiya kuma za ka iya taimaka masa a kai, ya rantsa ya ce kai wallahi ai ina jin wani zai bani kaza, sai a yi a gina, sai ka bashi dan kare kafara. Dan idan baka bashi ba me zai yi? Kafara. To sai ka barrantar da shi kenan.
Ka iya maka shiri kai sake haka.
Ka yi masa kashe ka ce to daga wuka ta kare. Yanzu mutane suka samu wannan gara basar, ai wani sai ya zo ƙofar gidan ka ya buga ma ƙofa ya ce wallahi ba zan tafi ba sai ka bani kaza. Wato wani abun mamaki, akwai wani malamin da yake karantar da mu a Madina, kullum ina tuna wannan ina mamaki, ya zuwa yanzu baya da motar hawa. Dan ina da labarin sa na wata ɗaya da ya wuce. Ya yi PhD din shi tun shekara 10 da suka wuce baya. Kuma kun san dai mai PhD a ƙasa irin Saudiya yana karantarwa a university, albashinsa ba ƙarami ba ne ba, yana da yawan gaske. Dan ɗalibi ma na iya sayan mota cikin allowances ɗin da ake baka. Riyal 4,000, 5,000, sai ka samu mota kai ta hawa kai ta yawo. To ballantana wanda ke malami wanda zai ɗauki riyal 15,000, wani riyal 20,000 idan haɗa da allowances ɗin shi da komai. 20,000 ka haɗa su 25 na naira. Kafin ka gama lissafi, kaga a lokacin da yana da halin da zai sai mota kenan ko? To da ya sai mota kawai sai a zo a ce ka wallahi akram kallah motar nan ina sha'awar ta, sai ce na baka. Ba ruwansa. Da ya sake sayan wata ko sai wani ya ce wallahi malam ina son motar nan, da Allah ka bani ita wannan, ce na baka. Wallahi har yanzu baya da mota, haka yake yawo. Sai dai duk inda za shi ɗalibai su kai shi, ya buga waya a zuwa kai shi, amma baya da mota. Shi ya ce babu yadda za ka ce baka abu kaza dan Allah ya hana kai, ce ba zai iya ba. Ahalullahi kenan. Kare zo Najeriya ko? To wannan ƙarfin imani ne wanda kowa da nashi kam. Amma wani kan kace a ka gama magiya har so miliyan nawa sai me? Ka gama ka tashi ka tafi, amma dai ba ka samu komai ba kam. Lokacin da ta yi rantsuwa cewa lalle sai annabi ya zo, fa qama wa ma'ahu Sa'ad ibn Ubada. Sai annabi ya tashi ya tafi, tare da shi akwai Sa'ad ibn Ubada, ɗaya daga cikin shugaban mutanen Madina, wa Mu'az ibn Jabal, da Mu'az ibn Jabal, wa Ubay ibn Ka'ab, da Ubay ibn Ka'ab, wa Zaid ibn Thabit, da Zaid ibn Thabit, gaggan mahaddata Qur'ani lokacin manzon Allah kenan. Wa rijalun radiyallahu anhum.
Yace da waɗansu mazaje, wato wanda ba sai ya faɗa maka sunansu ba, duk da cikin sahabbai, Allah ya kare da gare su. Yayin da annabi ya je, farufiya ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam sabi, sai aka miƙo wa annabi yaron, an ɗago shi haka zuwa wurin annabi. Fa aqadahu fi hijri, sai annabi ya zauna da shi akan cinyarsa, yana duba yaron haka. Wa nafsuhu taqaqa, a daidai lokacin zuciyarsa tana karkadawa, tana makyarketa, yana dab da mutuwa kenan, kamar zai mutu a lokacin. Fa fadat aynahu, sai idan manzon Allah suka zubar da hawaye saboda tausayi. Fa qala Sa'ad, sai Sa'ad ibn Ubada ya ce da shi, ya Rasulullahi, ma hadha? Yace, ya manzon Allah, menene wannan kuma? Yanzu kuma kana hawaye, kama kana samun kanka cikin wannan? Fa qala, sai manzon Allah ce, hadhihi rahmatun ja'alaha Allah ta'ala fi qulubi ibadi. Wannan rahama ce da Allah ke sawa a cikin zukatan bayansa. Kaga mara lafiya na cikin halin kakani kai ka damu har hawaye su fita, ballantana mara lafiya yaro ƙarami wanda baya iya magana da baki. Ai lalle wannan makwarar abin tausayi. In kayi kuka dan irin wannan, alama ce ta cewa lalle kana da rahama. Amma kekashewar zuciyarka ba tare da kuka, wannan yanzu na baka da rahama. Ka duba annabi sallallahu alaihi wasallam, nan take zubar da hawaye ya karaya. Sa'ad ke cewa, har kai ma kana haka? Yace rahama ce Allah ke sawa cikin zukatan bayansa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, fi qulubi man sha'a min ibadihi. Rahama ce Allah ke sawa a zukatan wanda ya so cikin bayansa. Wa inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama. Ku sani kadai Allah na jin kan masu jin kai ne cikin bayansa. Duk wanda ba mai jin kai ba, to kar ya sa ran Allah zai ji kansa. Duk wanda bai da tausayi, kar ya sa ran Allah zai tausaya masa. Ka ji fa irin rayuwar da ake ciki. Allah na ƙaunar masu jin kai kuma yana jin kan masu jin kai. Ma'ana, in kana so Allah ya tausasa maka, sai ka zanto mai tausayi. In kana so Allah ya rahamshe ka, sai ka zanto mai rahama ga bayin Allah. In kina so Allah ya ji kanki, ya miki rahama, sai ki zanto mai jin kan waɗansu, mai share hawayen waɗansu. Komin kankantar alkhairin da zaka yi, karkare na shi. Dan gashi ce, inna ma yarhamullah min ibadihi arhama. Waɗanda kawai Allah ke jin kai cikin bayansa su ne su ma masu jin kan mutane. To wannan kaga alama ce ta rahama. Sannan a wani hadisin annabi ya nuna wato abin nan, yara ƙanana yi musu mu'amala mai kyau da jansu a jika, shi ma alama ce ta rahama. Wani balarabin ƙauye ne ya zo ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbaci wani yaro, sai ce, ah, yanzu kuma har ka kama yaro kana sumbatarsa, kana kisin din shi a kumatunsa ko a goshinsa? Sai ce, kai baka taɓa yi ba? Ya ce, ai ni ɗana tara ba ɗaya da na taɓa yi masa. Sai ce, to ya zan yi idan Allah ya cire rahama daga cikin zuciyarka? Haka annabi ya ce da shi. Shi wannan balaraban kawai ya ce, ‘ya'yana tara ban taɓa sumbantar ko ɗaya ba daga ciki. Ya me kuma za su ana sumbantar yaro? Sai annabi ce, yaya zan yi da kai idan Allah ya zaga rahama cikin zuciyarka? Muttafaqun alaihi. Malai ce, wa ma'ana taqaqa'u, abin da ake nufi da taqaqa'u shine tataharraku wa tattari, wato zuciyarsa tana kadawa tana makyarkata, shine ma'anan taqaqa'u. Wa an Suhaib radiyallahu anhu, an karbo hadisi na gaba kuma daga Suhaib radiyallahu anhu, Allah shi kare da a gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, kana malikun fi man kana qablakum wa kana lahu sahir, falamma kabira qala lil malik inni qad kabirtu fab'ath ilayya gulaman u'allimhu as-sihra. Annabi ce, kana malikun fi man kana qablakum, an taba samun wani sarki a zamanin da yake kafin ku, a al'ummar da suke kafin ku. Bai faɗi kowace al'umma bace ba, cikin Banu Isra'ila ne, cikin Nasara ne, cikin suwane ne, annabi bai faɗa ba, amma kissar za ta dan fayyace mana ko suwaye nan gaba. Wa kana lahu sahir, shi wannan sarkin yana da wani matsafi, yana da wani malamin duba, yana da wani malamin tsubbu, domin duk wannan masu sihiri ne, da mai duba da mai tsubbu da boka, dukkan su masu sihiri ne. Wa kana lahu sahirun, yana da wani mai masa sihiri. Falamma kabira, yayin da wannan mai sihirin ya manyanta, qala lil malik, sai ya ce da sarki, inni qad kabirtu, ya ce gashi fa kaga na tsufa, da haka fa ba su ilayya gulaman, samu yaro ƙarami ka turo min shi, saurayi ko yaro ƙarami, wa allimhu sihra, dan in koya masa yadda ake sihiri, ta yadda ko na mutu kana da wanda zai ma sihiri. Wai ko ya mutu ya bar wanda zai masa duba daga baya, ko wanda zai masa tsubbo da tsatsuba. Fa ba'asa ilaihi gulaman yu'allimuhu, sai wannan sarkin ya zaɓi wani yaro ya tura shi wajen wannan malami don ya dinga koya masa tsafi da tsubbo.
Wa kana fi tariqihi idza salaka rahibun. Wannan yaro akan hanyarsa ta zuwa gidan wannan matsafi akwai kuma wani rahibun, wani mai ibada, wani mutum ne shi kuma ya killace kansa, mai imani mummuni, ba wanda ya san shi, shi kadai yana da yan bukkarsa, ya killace kansa yana ibada. Dan irin wannan killace kai din a da ya halatta, amma a yanzu akwai nazar, fihi nazar. Faqada ilayhi, sai wannan yaro da ya je wucewa ya ga wannan mai ibada sai ya zauna wurinsa, wa sami'a kalamahu, ya saurari zancensa, fa a'jabahu, sai irin maganganun da wannan mutum ke yi suka burge yara, suka bashi sha'awa. Ya ji bakon abu ne, kalmomi ne wanda shi bai taba ji ba cikin garinsa. Wa kana idza ata sahira marra bir rahibi wa qa'ada ilayhi, sai ya zanto duk lokacin da zai je wurin wannan dan tsubbun ya koyi tsubbu da tsafi, sai ya wuce ta wurin wannan mai ibada ya saurari abin da zai faɗa masa. Fa iza ata sahira darabahu, idan ya je wurin mai sihirin sai mai sihirin ya yi masa bulala, me yasa kai latti a hanya, me yasa kai jinkiri? Fa shaka zalika ila rahib, wannan yaro sai kai ƙara wajen mai ibadan nan cewa ga abin da ke faruwa, ni ina zama wurin ka in karu, amma sai in yi latti, da haka duk lokacin da naje kuma sai an yi wan bulala, wannan shine abin da ke faruwa. Faqala, sai wannan malami ya ce da shi, idza khashita sahira faqul habasani ahli, wa idza khashita ahlak faqul habasani sahir. Yace abin da zaka yi shine ga dabara, ai yaki dan zamba ne. Yayin da duk ka je wurin wannan boka ka je a latti a makare, ya ce me ya faru? Ka ce a gida aka sa ni aiki, habasani ahli, mutan gidanmu ne suka tsare ni, mutan gidanmu ne suka sa ni hidima, da haka ban zo kan lokaci ba. Idan ka zo kuma a gida kai lattin zuwa, aka ce a ina ka tsaya, kuma sai ka ce ai na tsaya ne wurin malami na mai koya mun tsubbu, shi ya bata mun lokaci, da haka ban zo kan kari ba. Wato kaga sai ya ci riba biyu ma, kullum in zai tafi wurin mai sihiri sai ya tsaya wurin malamin nan ya koyi addini. Idan ya je sai aka ce me yasa ka ce a gida ne aka sani aiki. Idan ya je hanyarsa ta dawowa kuma sai ya sake tsayawa ya koya. Idan ya je gida me yasa ka tsaya, sai ai malam ne ya tsare ni a can gurin. Ya riga ya bashi wannan dabara, kullum haka ya rinka yi. Fa qala lahu, haka ne ko? Fa bainama huwa ala zalik, lokacin da yake cikin irin wannan hali, a irin wannan mataki da aka koya masa a ɗauka, iz ata ala dabbatin azimati, ya zo wucewa wata rana sai ya shuɗe da wata babbar dabba cikin dabbobi. A nan haka aka faɗa. A waɗansu ruwayar an nuna wannan dabbar zaki ce, a waɗansu ruwayar an nuna wata dabba ce da daban cikin dabbobi. Kad habasatin nas, wannan dabba ta tsare mutane, ta tsare hanya, ta hana kowa ya wuce. Faqala, sai wannan yaron ce, al yawma a'lam as-sahiru afdalu am ar-rahibu afdal. Yace yau ne ranar da zan gane wane ne mafifici, shin malamancin da ke koya mun tsafi ko mai ibadancin da ke koya mun addini? Yau zan gane wa Allah ya fi so a tsakaninsu. Fa akhadha hajaran, sai ya ɗauki dutse. Faqala, sai ya ce, Allahumma in kana amrul rahibi ahabba ilayka min amri sahir faqtul hadhihi dabbata hatta yamdi an-nas. Yace ya Ubangiji, idan al'amarin wancan malami mai ibada da yake koya mun addini shine abun soyuwa a wurinka sama da al'amarin wancan malami wanda yake koya mun tsafi, faqtul hadhihi dabba, kashe wannan dabba da wannan dutse da zan jefe ta da shi, hatta yamdi an-nas, har mutane su samu daman wucewa, kowa ya tafi hanyarsa. Faramaha, annabi ce sai wannan ko sai ya jefe ta da wannan dutse, faqatalaha, sai dabban nan ta faɗi ta mutu. Wa madannas, mutane suka wuce, kowa ya kama gabansa. Fa atar rahiba fa akhbarahu, wannan yaro sai ya dawo wurin wannan malami da yake koyar da shi addini, ya bashi labari, ya ce ga fa abin da ya faru yau. Yau fa na kare kini kan cewa lalle kana kan gaskiya, ga abin da ya faru. Fa qala lahu rahib, sai wannan malami mai ibada ya ce da shi, ai bunayya anta al-yawma afdalu minni. Malamin gaskiya kenan. Yace dana, ai yau kuma kai kafi ni ma matsayi a wurin Allah, ina ji ko ni ban taba samun irin wannan karamar ba. Malamai na kafa hujja akan wannan dangane da karamatul auliya. An gane ko? Tunda tabbas wannan yaro dai ba annabi ba ne ba, ba abin da ke nuna an masa wahayi. Dan annabi wani baya koya masa ilimi sai wa? Sai Allah kai tsaye. To amma gashi ya ɗauki dan ƙaramin dutse ya kashe giwa ko ya kashe zaki. Kai ka san wannan in ba karama ba ina ka taba ganin an yi haka? Yo ko bindiga aka baka za ka kashe zaki farar ɗaya, zaki farar ai sai da gaske. To balantana ya karamar tsakuwa, lalle wannan ya dullo ala karamatul auliya.
Yana nuna karaman wato ainihin wali. Yace antal yawma afdalu minni, a yau kai kafi ni, a yau ɗin nan kai ka ma fi ni falala. Wannan shine malami na gaskiya wanda ya san gaskiya, duk lokacin da ya ga falala wurin mai ita, ko da na ƙasa da shi ne, yana tabbatar masa da baya masa hasadarta. Kad balagha min amrika ma ara, gashi irin al'amarinka har ya kai matsayin abin da nake gani. Sai ce wa innaka satubtala, amfanin shekaru din kenan da dadewa ana yi. Yace da shi wa innaka satubtala, to ina baka tabbas lalle sai an jarrabe ka. Fa in ubtilit, idan aka kama ka dan a jarrabe ka, ai maka uquba kan addinin ka da kake kai, fala tadulla alayya, kar ka nuna naka ce ni ne na koyar da kai. Wa kana al-gulamu yubri'u al-akmaha wal abras wa yudawi an-nas min sa'ir al-adwa. Wannan yaro al'amarinsa bai tsaya nan ba, sai ya zanto ma yana iya warkar da al-akma, mai ci makahon da aka haifa da makanta, wa yudawi wal abras, yana warkar da mai ciwon zabaya ko albaras, wa yudawi an-nas min sa'ir al-adwa, har yana warkar da mutane ma daga sauran dangi na cutuka da dama. Kaga Allah ya bayyana da karama kenan a hannunsa. Fasami a jalisun lil maliki kana qad amiya, sai ɗaya daga cikin manyan yan fadar sarki cikin mala'u, wanda saboda tsufa har ya makance, sai ji labarin wannan yaron. An ce ai ga wani yaro ya fito wanda aka haifa da makanta ma yana dawo masa da idonsa, ballantana kai da dacen kana da ido yanzu makancewa kai. Fa atahu bi hadaya kathiratin, wannan dan fada sai ya zo wurin wannan yaro da kyautuka masu yawan gaske. Fa qala, ya ce ma ha huna laka ajma in anta shafaita, ya ce ma ha huna laka ajma, abin da ke nan gaba ɗayan sa naka ne, in anta shafaita ni, matuƙar dai ka warkar da ni. Fa qala, sai yaro ce da shi inni la ashfi ahadan inna ma yashfi Allah ta'ala. Yace ni bana warkar da kowa, mai warkarsuwa shine Allah ta'ala. To duk wannan shine asalin tauhidi. Kaga magani kowane irin magani ne, Allah ya sanya shi ne ya zanto sababi, kuma ya shar'anta wa bayi, ya halatta musu al-akhdh bil asbab. Ka akwai lokacin da al-akhdh bil asbab yake zama wajib, ya shar'anta musu al-akhdh bil asbab, kai riko da sababi. To amma shi wannan sababin ba shine hakikanin abin da zai warkas da kai ba, mai warkarwa shine wa? Allah. Amma shi magani sababi ne. Abin da yasa ka kake gane ma shi ba shine mai warkaswa ba, za ga maganin da ka sha ka warke, wani ya sha bai warke ba, cutarsa ma ta karu. Za a baiwa wani magani a ce yayi har zuwa, wani ya sha ko gyatsa bai ba. Za a baiwa wani magani a ce ya kwana na gudawa, ya yi kwana 7 na gudawa, wani ya sha ko tusa bai ba. Za a baiwa wani magani kaza ka ga bai. Ashe shi magani menene? Sababi ne. Amma wane ne al-musabbib? Shine Allah ta'ala. Ash-shafi al-haqiqi huwa Allah ta'ala. Haƙiƙanin mai warkaswa shine Allah. To wannan yaro ya san cewa shi dai ga abin da yake yi, shi sababi ne, amma warkaswar daga wajen Allah take. To kaga inda bayan Allah suke na gari. Ko Allah ya baiwa wani waliyi karama, to baya tunƙaho da karamar, yana jingina abin zuwa gaba, zuwa ga Allah kai tsaye. Yayin da duk mai karama ya ce ai ni mai karama ne, ai ni yana daga cikin karama ta zan shimfiɗa darduma ma ta tashi daga kai sama, ai yana daga cikin karama ta zan yi kaza zan yi kaza, to wannan ƙarya yake, ba wata karama, dabo yake, tsafi yake. Asalin masu karama na asali ba sa ba da labarin suna da ita. Kai kafin ta faru da minti 5 ma ba sa sani, sai abin ya faru su ma su gani. Ba a yin takara da karama, ba a yin takara da ita, sai in abu ya faru mutum ya gani. An gane ko? To dan saboda haka duk wanda kaga yana da'awar kaza na da'awar kaza, to wannan ba karama bace ba, yana bata kansa lokaci ne kawai. Wani dabo yake ko sihiri wanda mutane ba su gane ba. Yace ma ha huna laka ajma'u in anta shafaitani, duk abin da ke nan naka ne in ka warkas da ni. Fa qala inni la ashfi ahadan inna ma yashfi Allah ta'ala. Yace wane ni? Ba na warkar da kowa, mai warkaswa shine Allah. Fa in amanta billahi ta'ala da'awtu Allah fa shafak. Idan har ka yi imani da Allah, zan roki Allah sai ya warkar da kai. Kaga aikinsa shine mai addu'a kenan, kuma Allah shine mai warkaswa. Fa amana billahi ta'ala, sai wannan dan fadar sarki yayi imani. Fa shafahu Allah ta'ala, yaro ya masa addu'a kuma ya warke, Allah ya warkar da shi. Fa atal malika, sai wannan sarkin fada ya koma wajen sarki, fa jalasa ilaihi, ya zauna kusa da sarki kama kana ya jalis Irin yadda ya zama yake zama da. Fa qala lahu al-malik, sarki ya ce da shi: man radda alayka basarak? Wane ne ya dawo ma da ganin ka bayan da mun san ka makance, har ka daina zuwa fada, yau gashi ka zo ka zauna a kujerarka? Qala, sai wannan ya ce da shi: rabbi, ai Ubangiji na ne ya dawo da idona. Qala, sai sarki ya ce: wa laka rabbun ghairi? A yanzu har ma kana da wani ubangijin ba ni ba? Wannan kuma wace irin magana ce? Qala, sai ya ce da shi: rabbi wa rabbuka Allah, Ubangiji na Ubangijinka, gaba ɗayan mu ubangijin mu shine Allah. Fa akhadha, sai sarki yasa aka kama wannan dan fadar shi da yi imani. Falam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala al-gulami, bai gushe ba yana masa nau'i nau'i na azaba har sai da ya nuna wannan yaro cewa ga wanda ya musulunta a hannunsa. Faji abil gulami, sai aka zo da wannan yaro. Fa qala lahu al-malik, sai sarki ya ce da shi: ai bunayya, kad balaga min sihrika ma tubri wal akma wal abras wa taf'al wa taf'al. Yace: kai dana, yanzu sihirin da ka koya na rinka tura ka wajen malami da yake koya maka, har ma ka bunƙasa ta fuskar sihiri, kana warkar da makafi, har kana warkar da mai ciwon albaras, har kana yin kaza, kana yin kaza, kana yin kaza, yanzu yaushe ka kai wannan matsayin kuma? Tsammanin sa abin da yasa boka ya koya masa ne yake amfani da shi. Fa qala, sai yaro ya ce: inni la ashfi ahadan, ni fa bana warkar da kowa, innama yashfi Allah ta'ala, sanadai kadai mai warkaswa shine Allah. Fa akhadhahu fa lam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala ar-rahib. Shi ma wannan yaro aka kama shi ana tai masa azaba nau'i nau'i, tilas wahala ta sa sai da ya je nuna wannan malami. To kaga daman malami ya ce: innaka satubtala, za a jarrabe ka, fa in ubtilita fala tadulla alai, in an jarrabe ka kar ka nuna ni. Gashi yaro ya kasa juriya ya nuna shi. Fajiya bin rahib, sai aka je aka kawo wannan malami. Faqila lahu, aka ce da shi: irji an dinik, ka bar wannan addinin naka da kake kai, wanda ka koyar da yaro har yaro ya zo musuluntar da ɗaya daga cikin malaman fada, ko ya musuluntar da ɗaya daga cikin yan majalisar sarki, ka bar addinin ka. Fa ba malamin nan yake. Fa da'a bil minshari, sai sarki ya tsawa cewa kawo masa zarto, shine al minshar. Fa wudi al minshar fi mafriq ra'sihi, aka sanya wannan zarto a tsakiyar kan wannan bawan Allah. Fa shakkahu hatta waqa shiqqahu, ana ta yankawa har sai da aka raba shi gida biyu. Ka ji nau'i na fir'aunanci wanda baka taba jinsa ba. Sun maji abi jalisil maliki, aka zo da wannan dan fadar sarki shi kuma. Faqila lahu, aka ce da shi: irji an dini, dawo daga rikir addininka. Fa aba, yaki. Fa wudi al minsharu fi mafriqi ra'sihi, shi ma aka sanya zarto a tsakiyar kansa. Fa shaqqahu bihi hatta waqa shiqqa, aka rinka gigara masa wannan har sai da ya rabu gida biyu ya faɗi, kowane sashi nan, wannan sashi nan gurin. Sun maji abin gulami faqila la, aka zo da yaron, dama su uku ne kawai suka rage garin kenan ko? Yanzu biyu sun tafi, saura ɗaya. Sulusi guda biyu na musulunci ya tafi, saura sulusi ɗaya a garin. Sai aka zo da yaro shi kuma, aka ce da shi: irji addini, dawo daga rikir addinin ka. Fa aba, yaki. To tun da shi yaro ne, sai sarki ke so a kashe shi ta wani salo daban. Fadafa'ahu ila nafarin min ashabi, sai kawo gungun waɗansu mutane. Idan an ce nafar, adadin mutanen da sun kai uku amma ba su wuce 10 ba, su ne nafar. Kamar uku, kamar biyar, kamar tara, duk ana kiransu mai nafar.